Shikenan, abin da muke so ku gane girman Allah, ku gane kyautan da Allah ya mana, ku gane yanzu ku mutane da ya shirya mana ruwan nan. Sai in baka da kuɗi da zaka je ka sayi nama, je ka bakin kogi, ka je bakin kogi idan sarki ya baka izini, domin da tsauni da wajen ruwa wannan sarakuna su suke da izinin su, ko baka bane? Land kuma gwamnati take da izininta. To da sarkin da gwamnati duka ɗaya ne, su ne gwamnati. Ina fata an gane. To a ruwa in baka da kuɗi ka je ka saya a ruwa, sai ka je ka sa, sai ka kama kifi, ko karfasa, ko tarwaɗa, ko buro, ko mai mama, ko kifi sole, ko kifi minjiriya, electric fish, wato mai shocking, ga suna a ruwa. Idan baka da wannan, in kana iyawa za ka iya hawa kan teku, ka je kan birgi, ka je ka watsa birgi. In ka watsa, ga kifi, kifi wanda kuke mata lakabi, ban san sunanta ba. Akwai sukumbiya, akwai wane ne wane ne, kifaye ga sunan. Akwai menene sunanta? Akwai kifi faliya, yana nan mai faɗi kamar karfasa, ɗan bakin shi siriri. Wannan kuma masunta ku yi haƙuri, idan ka iya, in baka iya ba, je ka shiga. In baka da kuɗi, baka iya kamun kifi da kugiya ba, wannan duka ni'imomin da Allah ya mana ne ba. In baka iya kamun kifi da kugiya ba, je ka jeji ka samu lasin, gwamnati ta baka lasin, ka je bushmeat, ka je ka yi farautan zomo ko kurege ko barewa, ka je ka yi. Amma dole sai da izinin gwamnati, saboda gwamnati suna keɓe dabbobin. Ai Annabi Ibrahim shi ya fara keɓe dabbobi cewa kada a yi farautan dabbobi a Makka. Shi ya fara, Annabi Ibrahim ne fara wannan sa dokan kada a yi farautan dabbobi. Amma Annabi Ishaq ya haifi ɗa wato wanda ake kiran shi Annabi Yaquba da kuma wato Ish. Ish ɗin shi mafarauci ne. Kaga ya koyi sana'an babbansa Annabi Ismail. Annabi Ismail wan baban Annabi Ishaqa ne, kun gane? Annabi Ismail mafarauci ne. Annabi Ibrahim kuma ya ce doka ne, idan kana da harami a jikinka, daidai haramin Makkan nan, ka yi farautan dabbobi, sai dabbobi sai su sakata su wala, su zo suna kula da komai. Za ka yi farautan zomo, ba za a hana ka ba, sai ka je ka ɗan farautan zomon ka, ka je ka kamo, ka zo ka ɗan ci. Wannan babu. In kana da kuɗi, masu kuɗi kuma, wannan duk ni'ima ne da Allah ya ba. In kana da kuɗi, ka je ka sayi naman beef ko naman akuya ko rago. Wani ma ragon yake yankawa. Ba kuna jin wannan Sheikh Sa'idu Makoli yake faɗa labarin Alhaji Baba Kamaru, a shanunsa ya ce aƙalla shanu ba zai kasa shanu abun nan 10,000 ba, shanu ba. To yanzu wannan in zai yanka shanu ma mutane a ci, duka ɗaya kawai sai yanka garke ɗaya, 30 zai yanka. To wannan shanun zama ai ciyar da su ma aiki ne, in an baka abincin su ma kayi kuɗi. To wannan ina so an gaya muku duka ni'imomi ne da Allah ya yi mana fa mun manta. A wannan ƙasan aka shirya shi. Ruwan ai yana kan ƙasa ne ko? Sannan dabbobi na farauta kuma su ma suna kan ƙasa ne, ko ba ka bane? To duka waɗannan ni'imomi ne da Allah ya mana, amma mun manta.
أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
To na fita.